Zina ce. Mun karanta a nan hadisin Abdullahi dan Umar, al-Imam Ibn Majah ya fidda shi, Malam Albani ya fidda shi a cikin Sahihul Jami. Wata ran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake gaya masa habbansa, ya ma'ashar muhajirin, yace musu, ya ku jama'ar muhajirai, khamsun idhabutulitum bihinna, sai yace wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Yace musu akwai waɗansu abubuwa biyar idan aka jarabce ku da su, Annabi sai yace ina neman tsarin Allah kar ku samu kanku a cikin waɗannan abubuwa biyar. Annabi yace za ku ga damuwa da bakin ciki. Wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, Annabi yace ina neman tsari a gun Allah kar ku shiga cikin waɗannan laifuffuka guda biyar. Annabi sai ce lam tasharil fahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Annabi yace alfasha ba za ta taba bayyana ba. Lam tasharil fahishatu fi qaumin qat, Annabi yace alfasha ba za ta taba bayyana ba. Zinace zinace, maɗigo, harkar luwaɗi, Annabi ya ce ba zai taɓa bayyana a cikin mutane ba illa fasha fihi mutta'un, face annoba ta fantsama a kansu. Sai ce wal auja'u allati lam takun madad, da kuma irin cututtukan da ba su taɓa shuɗewa ba fi aslafihim alladhina madaw, a cikin magabatansu da suka wuce. Annabi ya ce da ku ga sabbin cututtuka, za ku ga fantsamar annoba in dai alfasha ta bayyana a cikin ku. Annabi ya ce idza zahara zina war riba fi qaryatin faqad ahallu bi anfusihim azaballah. Idan zina da riba suka bayyana a cikin al'umma, Annabi ya ce sun sayo azabar Allah da kuɗinsu, sun saukar da azabar Allah makansu da kansu. Ɗaya daga cikin illar zinace-zinace shine haifar da annoba a cikin al'umma. Illar zinace-zinace, illar zinace-zinace haifar da annoba a cikin al'umma. Haifar da annoba a cikin al'umma. ‘Yan uwana masu albarka, mu yi makanmu faɗanta nasu. Mu yi makanmu faɗanta nasu. Ita rayuwa ba a hannunka take ba. Ka ji daɗi sai Allah ya ga dama. Ka ji daɗi sai Allah ya ga dama. Duk abin da kake so ba za ka iya zartas makanka ba. Abin da kake so ba za ka iya sa ya faru wa kanka da kanka. Me yasa ba za mu koma zuwa ga mai zartas da abubuwan ba? Me yasa ba za mu koma zuwa ga Allah ba? Me yasa ba da mu koma zuwa ga Allah ba? Me yasa ba da mu koma zuwa ga Allah ba?